Muna ta ji a ɗan takararmu bai gama secondary school ba, ɗan takararmu kaza, wai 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 muke ta ji. Ranar 2 ga watan 10, caucus sun ƙara neman mu mu zo gidan jagora. Da muka zo gidan jagora, ina jin a ranar tun ƙarfe 7 na dare na yamma aka ce magariba kenan, amma ba mu shiga falon jagora ba sai ƙarfe 12 dare. Sai ce, "Ina Ali Musa?" Sai haka sai ce, "Aka ce baka gama sakandare ba." Bai Musa ba. Ya ce, "To, dalilin haka ne yasa za a canza ka a matsayin ɗan takara."
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Architect Hayatu Magaji Gurin Gawa, kuma ni dan mazaɓar Gurin Gawa ne da ƙaramar hukumar Kumbotso da ke jihar Kanon Dabo mai albarka.
To me kake tafi da shi?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abinda nake tafi da shi shine wannan turka-turka da take ta faruwa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Akwai waɗanda ba san ma menene ke faruwa a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Ana ta propaganda ai can, ai can, ai can, ai can. To gaskiya, maganar gaskiya, ɗan takara shi kaɗai zai iya gaya maka menene yake faruwa a ƙaramar hukumar Kumbotso kuma menene ya faru a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sabida daga mu sai Allah sai jagororin ƙaramar hukumar Kumbotso, mu ne muka san menene ya faru a ƙaramar hukumar Kumbotso tun daga farko har ƙarshe.
Tun da aka yi wannan zama da aka dawo, dukan ku kun ja bakin ku kun yi gum, sannan kuma ga rigima ta taso tsakanin Ali Musa Hadwoka, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan takarkaru, kana kuma da Abdullahi Gali Basaf, wanda har ya zuwa yanzu an kai ga kotu, sannan ana ta an kasa kuma rantsar da shugaban karamar hukuma karamar hukumar Kumbotso. Wai ya aka yi aka haihu a ragaya?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, ina ɗaya daga cikin 'yan takarkaru a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu 32 muka yi takara, kuma mu 32 nan kowanne ya sai fom, kuma ina ɗaya daga ciki, kuma mun yi screening. Ina son ɗan baka ɗan takaitaccen labarin me ya faru a tsaye da ɗan takara. Da farko mun sai fom. Bayan mun riga mun je mun sai fom, fom ɗin nan na jam'iyya ₦100,000 haka kowa ya je siya. Kuma da muka je muka siya, kowa yana da evidence na payment da fom ɗinsa a hannu. Sai muka je aka yi mana screening. Da muka je aka yi mana screening, za ka zo da fom ɗinka da photocopy, original da photocopy, a nan ofis ɗin hanga. Da muka je, a lokacin da muka je, wasu ƙananan hukumomin cike musu fom ɗin ake yi na screening, amma mu kuma ƙaramar hukumar Kumbotso, yadda aka fito da abin da bambanci da wasu ƙananan hukumomi, yadda ka san a makaranta haka aka yi mana.
Kamar ya?
Kowa aka ba shi wannan fom ɗin da an sa shi a jiki, kowa ya koma gefe ya ce ya cike fom ɗin nan. Haka aka watsa mu a cikin wannan hall ɗin kamar a makaranta. Abin ya ba kowa mamaki. Ka zauna ka cike fom ɗin, kuma babu wani abu a cikin fom ɗin illa ka rubuta sunanka. In ka rubuta sunanka, kana shaye-shaye ko baka shaye-shaye, an taɓa samun ka da case, an kai ka police station ko kuma an kai ka prison, sannan kuma me ka taɓa amfana wa al'umma na wannan ƙaramar hukuma, sannan me ka taɓa amfana wa Kwankwasiya, sannan kuma idan Allah ya baka dama me za ka yi wa al'umma. Abin da za ka cike a wannan fom ɗin kenan, amma fa da Turanci ne, komai da komai da Turanci za ka yi. Aka watsa mu, aka zo bayan ni gaskiya ni na ɗau abin very serious, na ɗauke shi da mahimmanci sosai, domin ji ne kama an maida ni university, dan sai da na ɗaga hannu na ce a ƙara min ansa shi.
Ka yi rubuce-rubuce?
A na cika paper, na cika paper.
Ni da na koya wa mutum 2,500 sana'a a ƙaramar hukumar Kumbotso, mata zalla, mazaɓinmu guda 11, ba dole in yi rubutu ba? Ai ranar ƙwacen kai ce. Ranar muka sa mata yau mutubila sara'ir, ranar ƙwacen kai. Kowa gani yake in yayi zube, yayi zube, yayi zube, ya nuna bajintarsa, abin da yawa al'umma shine zai ƙwace shi. A lokacin akwai wani ɗan takara a ciki da ya rubuta sunansa ya komai, har yake gaya mana cewar kaga kakku ba kanku wahala, ba fa dubawa za a yi ba. Mun ɗauka wasa ne, har muka kama masa dariya. Muka gama ciccike komai, muka yi submitting da takardunmu da komai da photocopy da komai, tunda a cikin wanda suke mana screening har da daktoci, yan scholars. Ka san Kwankwasiya ta tara masu ilimi. Da muka gama komai, aka ce salamun kaulin, duk muka tafi. Sai ranar 9 ga watan 9 ko ka suka ƙare mana message cewar mu je gidan jagora, za a tantance mu. Ranar kowa ya tafi da confidence ɗinsa, wasu sun yi sababbin ɗinkuna, sun saka huluna sababbi, ranar za a fitar da ɗan takarar ciyama. Muka je muka zauna. A lokacin ma aka ɗan samu wata matsala ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun zo za mu shiga, ana ta sai wane, sai wane, sai wane, sai wane. Wasu sun zo da yara. Da muka shiga, jagora ya ce su waye suka zo da yara? Aka yi shiru. Sai suka ce sai ce duk mu fita har sai an kori yaran nan, saboda a ka'idar kowa shi shi kaɗai aka ce ya zo ba tare da wani ba. Aka kore su suka tafi, sannan muka koma komawa. A wannan lokaci jagora ya yi dattako sosai. Da farko muna zama, sai ce mana yi ne mana maraba da zuwa, kuma ya gode, ya gode, ya gode, yana jin duk irin jajircewar da muke yi tun daga shari'ar mai girma gwamna. A ƙananan hukumi 44, muna ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma waɗanda 'yan takarkaru suka jajirce da addu'o'i da aljihunsu wajen yanka da addu'o'i da ake tara mutane ana yi. Ya gode sosai, kuma Allah ya ƙara zumunci. Mu ma muka yi godiya da tarbar da aka yi mana. Bayan nan sai ce to, kamar yadda al'adar take, shi baya fitar da ɗan takara, saboda haka ga ɗaki nan, mu tashi mu je mu fitar da ɗan takara mu 32.
A tsakaninku.
A tsakaninmu. Muka tashi muka shiga ɗaki, ɗakin ya ɗan fi wannan girma. Muka shiga, kowa ya naɗe hannu, kowa yana so, kowa sarki ne.
Aka kasa fitar da mutum ɗaya.
Aka kasa fitar da mutum ɗaya a ciki, kowa ya shiru.
Ko mutum ɗaya ba a samu ya ce shi ya haƙura ya bawa na ba.
To, kowa yana buƙata, kuma kowa yana ganin ya cancanta. Wannan ya zo da takardar sakandare. Na manta ban gaya maka ba, ya ce mu tashi mu gabatar da kanmu. Amma gabatar da kai da za a yi, kowa in ya ce ni ne wane wane daga mazaɓa kaza, sai ka ce na zo da takarda kaza. Wannan ya tashi ya ce na zo da takardar sakandare, wannan ya tashi ya ce na zo da diploma, wani NCE, wani digiri, wani masters. Duk cikin mu ba mai PhD. PhD in biyu, mu biyu ne muke karatun PhD, mu biyu a ciki, ba zan manta ba. Dukkan mama ba mai PhD. Muka tashi muka shiga muka zauna, kowa ya kasa fitar da ɗan takara, kowa yana so. Sai aka zo, sai akwai wani dattijo a cikinmu, sai ce to a ba shi dama shi zai magana. Idan mun je gurin jagora, abin da zai ce, jagora kai ka fitan mana da ɗan takara da kanka, mu mun yadda da kai, saboda kai kai ne uba a gurinmu. Kowa ya ce ya yadda, ya yadda, saboda mu 'yan Kwankwasiya muna bin wannan, muna bin jagora. Duk inda jagora ya ce mi nan fa za mu yi. Muka je muka samu jagora, muka ce mun dawo. Yana zaune yana jiran mu, abin sha'awa. Mu ake jira mu fito. Muka fito muka nemi guri muka zauna. Da muka zauna, jagora ya ce to kun fitar? Sai aka ce to mun wakilta, gashi nan zai mana bayani. Da ya tashi sai ya ce jagora mun wakilta ka ka tsayin mana ɗan takara. Ina jin wajen mutum uku ne a lokacin suka tashi suka yi bayani, saboda jagororinmu suna da 'yan takarkarinsu.
Amma kai mun wakilta ka, kana da ɗan takara, kai za ka fita mara ɗan takara. Saboda mu duk wanda ka nuna to fa shi za mu yi. Dama Kwankwasiya Samina wa ɗana ce, duk inda aka ɗora mu nan za mu bi. To ana cikin haka sai jagora sai ce ina, ai ba zai yiwu ba, jagorori su suka kawo ku, ban san ku ba, kuma sannan su za su fitar muku da 'yan takara.
Su 'yan takar, su jagorori da kuke cewa suna da candidate.
Su jagorori da muka ce da ake cewa yawa suna da 'yan takara, suna da candidate ɗinsu. Sai ya ce to ku yi haƙuri, su za su fitar muku da ɗan takara. Shikenan aka yi shiru. Ya tashi a cikin jagororin, ya tashi mutum bakwai a cikinsu. Ya ce wane tashi, wane tashi, wane tashi, har mutum bakwai. Ya ce to ku ne za ku yi aikin fitar da ɗan takara. An gama wannan, kawai bayan kwana ɗaya biyu babali sai muka gani a social media cewar wane ne ɗan takara, Ali Musa shi ne ɗan takara. So wasu
Kana so ka ce ba zama aka yi da ku 32n nan ba?
Mu 32 babu wanda aka nema.
Sannan aka Kawai sai jagorori suka ce.
Kawai ji muka yi an ce wane ne ɗan takara. A matsayinmu muna da haƙƙi, mu muka sai fom, mu muka yi wahala, baka san nawa na kashe ba, ban san nawa ka kashe ba a wurin kyautata al'umma da wurin yin wannan, ka je can, ka je can, ka buga can, ka buga can, iya yawo ma na zirga-zirga gaishe da al'umma nawa za ka kashe. Amma ba a nemi shawara ba, ba a nemi kowa ba, kawai aka ce a an wane ne ɗan takara. Wasu daga ciki sai suka ɗauki ƙaddara, saboda mu a tunaninmu jagora shi ya pointing, an je an kai masa, ya ce shikenan.
Amma duk
Saboda kai musulmi ne, kujeran nan dai mutum ɗaya ne zai hau, ba a hawa mutum biyu ko uku. To mu 32, matuƙar baka yadda mutum ɗaya ne zai hau ba, ai ka fita daga musulunci ma, tunda dole ka yadda da kaddara, yana cikin shika-shikan musulunci ai.
To amma tun da aka riga aka fito da wannan suna kuma aka jiyo ku kun yi gum, kun ci gaba kuma da taya shi murna.
Yauwa, ina kai ka. Da aka fito da wannan suna sai muka je, ina ciki ma, ni ma na je ni masa mubaya. Jagora, muna taya ka murna a matsayinka na ɗan uwanmu ɗan takara, ka sai fom, mun sai fom, mu ba yaron ka ba ne, kai ba yaron mu ba ne, kowa yana tsaye da kafarsa, kowa ɗan takara ne. Saboda haka muka zo mu maka mubaya'a a matsayinka yanzu ka zama uba, tunda kai aka tsayar ɗan takara a wannan lokaci. Bayan an yi haka, ni a lokacin ma har na kawo masa ƙudure-ƙudure na ayyukan da nake so yi min a mazaɓata. Wannan har ta taɓa mazaɓar sama. Gashi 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 gashi, sai ya tara mu. Bayan nan kuma ya kuma kirawo mu, ya tara mu a nan ofis ɗin hanga, 'yan takarkaru zalla. Bayan ya tara mu ya ce to ku yi haƙuri, Allah ne ya yi ni ne ɗan takara, kuma in Allah ya ga dama sai ku ga ba ni ba ne. A lokacin ya faɗa haka.
Da kansa.
Da kansa. In Allah ya yi sai ku ga ba ni ba ne. Da Allah ya so ikonsa ni ne a cikinku a zaune, wani ne a cikinku zai zo ya zauna a kujerar nan. To ku yi haƙuri, ku rungumi ƙaddara, kuma na yi muku alƙawari zan tafi da ku. Aka yi haka, ba zan manta ba ma a lokacin hashi wannan a Gali Basaf, shi ma har da shi ya tashi ya tofa albarkacin bakinsa, ya ce to muna taya ka murna, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi, kuma ina yi maka bishara da cewar ka ji tsoron Allah, ka riƙe al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da kyau, ka yi musu abubuwan alkhairi. Ina da blueprint, zan kawo maka blueprint ina abinda nake so ne wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, ka bi shi. Duk wanda kake ganin ya dace ka ɗauka, sai ka ɗauka ka yi amfani da shi. Shi ma abin da ya faɗa kenan. Duk a cikinmu kowa ya masa fatan alkhairi. Aka tashi aka watse aka tafi. Bayan nan muna ta jin wai wai, duk abin da nake gaya maka ba abin da aka yi da ni zan gaya ma. Wai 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 wai, ana ta cewa wai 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 wai, muna ta ji a ɗan takararmu bai gama secondary school ba, ɗan takararmu kaza, wai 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 muke ta ji. Sai ga wani message ya kuma shigowa ranar 2 ga watan 10.
Caucus sun ƙara neman mu mu zo gidan jagora. Da muka zo gidan jagora, ina jin a ranar tun ƙarfe 7 na dare na yamma aka ce magariba kenan, amma ba mu shiga falon jagora ba sai ƙarfe 12 dare. Muna shiga falon jagora, muka tarar da duk jagororinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso suna zaune. Ɗan majalisar tarayya yana nan, ɗan majalisar jiha yana nan, jagora yana nan, deputy gwamna yana nan, chief of staff yana nan, speaker yana nan na jihar Kano. Dukkan sauran jagororinmu suna nan, caucus chairman, party chairman, duk suna nan. Muka zauna, dukkanmu muka zube a gabansa. Ya mana nasiha jagora, sai ce ku yi haƙuri, wani abu ne ya taso shi ya sa muka dawo da ku. Domin ba zan manta ba, a cikin text message ɗin abin da aka ce, ku dawo gidan jagora ana gayyata ku, amma kowa ya zo shi shi kaɗai, kowa ya zo da takardun makarantarsa. A message ɗin abin da aka faɗa ke. Muka zo muka zube a falo, jagora ya mana nasiha, ya ce ita haka, haka rayuwa take, yau a ce kai ne, gobe ba kai ba ne. Ya ce kuma haka ƙaddara take. Sai ce ina Ali Musa? Sai haka. Sai ce aka ce baka gama sakandire ba. Bai Musa ba.
Kamar ya bai Musa ba?
Kwarai kuwa, kamar yadda na gaya maka, bai Musa ba. Kamar yadda na gaya maka da farko, kaf Kumbotso babu wanda zai gaya maka abin da ya faru sai ɗan takara da jagorori. Ya ce to dalilin haka ne yasa za a canza ka a matsayin ɗan takara. Kuma yanzu nan mun za mu tattauna da jagororinku, za mu ga wa ya fi dacewa a sa, sabida ita dokar ƙasa abin da ta ce dole sai mutum yana da takardar sakandare. Abin da dokar ƙasa ta ce kenan. To amma kuma tunda haka Allah ya yi, sai kai haƙuri, sai ka tara gaba. Har ya ba mu ɗan tarihin ma rayuwar karatunsa. Ya ce a lokacin ya yi diploma, daga yi diploma wasu duk sun tafi sun je sun yi digiri, abokanansa, abokanan karatunsa. Aka zo aka ba shi technical officer, su kuma suna can an ba su manya-manyan makamai. Amma a haka ya yi haƙuri, ya je ci gaba da karatunsa, ya yi kaza, gashi har ya yi PhD. Ya ce to amma ka yi haƙuri yanzu ka je ka ɗora karatunka, tunda senior secondary school ne aka ce baka yi ba, sai ka ɗora kai SS1, SS2, SS3, shekara 3 ne, ba wanda zai ƙara cewa baka yi sakandare ba. A gabana aka yi. Kuma kaf 'yan takarkaru ba wanda zai Musa maka wannan kalma. A gabansa aka yi. Kuma bai Musa ba. Ranar wanka ba ɓoyen cibi. Aka zo bayan an gama wannan karatun, sai kuma tashi, sai ce to na yi godiya ga Allah kuma na karɓi ƙaddara, haka Allah ya rubuta.
Shi
Shi Ali Musa Hardworker.
A gaban jagora,
A gaban jagora, a gaban 'yan takarkaru, a gaban kowa da kowa wanda yake cikin wannan falon. Na karɓi ƙaddara, haka Allah ya rubuta, kuma ni ina mai yi wa jagora biyayya. Jagora ya kalle shi ya ce to dalilin haka insha Allah zan sa gwamna ya yi maka wani abu. Abin da jagora ya faɗa kenan. Sannan ya koma ya zauna. Sai wani barista a cikinmu, ɗan takara ne shi ma, sai ya ɗaga hannu. Sai jagora ya ce bismillah. Ya tashi ya godiya ga Allah, sannan ya ce ni duk waɗanda suke cikin nan gurin ina mai yi mana nasiha da cewar duk wanda ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nashi. Sabida kariyar siyasar wannan bawan Allah, kar wanda ya buɗe bakinsa ya ce ga dalilin da ya sa aka canza ɗan takara a ƙaramar hukumar Kumbotso.
A siyasa ana haka? A ce an rufe abu an rufe kenan?
To, Da ya faɗa haka sai kowa ya shiru, ya ce har da kai jagora, ban ware kowa ba. Kuma yi maganganu masu kyau. Jagora ya ce, "Barista, na yaba maka, ka yi maganganu masu kyau na hankali, muna godiya." Sannan aka ce, "To ku tashi ku tafi, ku je ku jira a sama, za ku ji wane ne muka tattauna aka fitar da ɗan takara."
Su jagorori kenan.
In ji jagora Kwankwaso. Muka tashi muka kuma fitowa muka hau sama. Da muka hau sama muka zauna, sai ga jagororinmu sun zo, kowa yana tunanin shi ne a lokacin nan, kowa tunaninsa shi ne. Muna zazzaune sai suka zo, jagoranmu na ƙaramar kuma Kumbotso ya tashi ya wa Allah godiya, ya ce, "To mu yi haƙuri, haka Allah ya yi dama, haka Allah ya so." Ya ce kuma kaf cikin ku nan babu wanda ba mu ɗaga sunansa, mun ɗaga fom ɗinsa, mun duba takardunsa ba, mun ga cewar wane ne ya cancanta a canza shi. Sai da muka ɗaga nauyin kowa a cikin ku. Kowa yana tunanin shi ne. Sai ce amma akwai wanda muka tantance, muka duba, muka ga cewar shi ya cancanta mu yi replacing da shi, saboda ya sha wahala kuma ya hidimta wannan tsari, kuma sannan ya daɗe yana yi, ba wani bane illa Abdullahi Gali Basaf.
Sarki.
Na rantse maka da girman Allah, Abdullahi Gali Basaf yana dama na haka haka, yana kallon bal a ranar ana bal, yana haka yana kusa da ni yana kallon bal. In ka san kai ne ɗan takara, ba za ka tsaya kana kallon bal ba. Hankalinsa bai kawo ma shi za a ba ba. Ana cewa Abdullahi Gali Basaf, ya ɗago kai a fusace ya ce, "Eh." Na taɓa shi na ce, "Allah ne baka." Kawai sai gwiwoyinsa suka yi ƙasa, sai sujjada. Maimakon ya kalli gabas ma sai ya kalli arewa. Kowa ya shiru, kuma babu wanda bai ce an aje ƙwarya a gurbinta ba. Ba wanda ya magana, ba wanda ya magana.
La'akari da irin gudunmawar da ya ba wa tsarin Kwankwasiya ko a'a irin kuɗin da ya kashe.
tunda sun Sun ce a ba batun kuɗi ba, sun ce sun auna nauyin kowa, irin tsarin da aka bi aka tsaye da ɗan takara. Kaga abin da ba a yi mana ba a baya kenan, ba a gaya mana ya aka yi aka fitar da ɗan takara ba. Da sai a ce mana a lokacin nan kuma mun auna nauyin kowa, mun ga cewar wane shi ya fi cancanta da ya zama, saboda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ba ku yi kaza ba. Shine ana cewa shine kuwa muka tashi muka yi tafi, sunna ta siyasa, muka gode wa Allah. Ya tashi shi kuma ya bayani, ya ce in Allah da zai zama mai biyayya da jagoranci da kowa da kowa, kuma zai kasance mai yi wa kowa adalci a ƙaramar kuma Kumbotso. Daga nan ba a ba kowa dama ya ƙara cewa komai ba, aka yi addu'a, aka tashi aka watse.
To amma me ya kawo wannan turka-turka da ake ta yi har ga kotu, an je gaban jagora, an zauna da 'yan jagorori na ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma har ya zuwa yanzu ba a samu cikakkiyar matsaya akan Ali Musa Hadoka har yanzu yana ikirarin shine ɗan takarar da ya fi cancanta, kana kuma kotu ta ƙara ba shi dama har an yi karo na ɗaya, sannan an zo karo na biyu?
To gaskiya ni dai a yadda na san siyasa, a siyasance idan an ce kai ne ɗan takara, ko a primary election ko a cikin nomination form. Nomination form ɗin nan, 'yan takarkaru za ka tara ga baki ɗayansu su ce mu mun sayar da harkinmu mun ba wa wani, kamar yadda jagora ya mana da farko ya ce ku shiga ku je ku tsaye da ɗan takara da kanku.
Ayi ya sulhu.
Sulhu shine nomination.
tsakanin 'yan takarkaru.
Ku shiga ku je ku yi sulhu da kanku. Amma ni a matsayina na ɗan takara na sai form a wannan lokaci, babu wanda ya neme ni, babu wanda ya ce min a'a, ka zo ka sayar da hakkinka, ka zo ka buwa ni, ba wanda ya gayyace ni.
Kawai aka ce muku Hadoka.
Aka ce mana ga wanda aka tsaya. Bayan nan kuma, bayan an tsaye da shi Gali Basaf ya ƙara kiran mu kamar yadda shi ma na farko ya kira mu. Ka ji wani iko na Allah.
Kamar yadda na farko ya kira mu, haka shi ma ya ƙara kiran mu. Sai ta maimaita kanta, tarihi ya maimaita kansa. Sai ya zauna akan kujerar da Ali Musan ya zauna shi ma. Nan ga vice, nan ga sakatare, kamar yadda shi ma ya zauna. To amma wannan lokacin babu Ali Musa a gurin.
To me ya faru?
Shine ba mu sani ba gaskiya. Babu shi a gurin. Da muka zo muka gama tattaunawa, shi ma aka tashi aka watse, ya kirawo mu ɗaya bayan ɗaya, ya ce mu zo.
Yanzu
Duk wanda ya zo sai ya ce masa, da Allah idan har ka amince ni ne ɗan takara, ga nomination form za ka iya cike min cewar ka aminta da cewar ni ne ɗan takara.
Shi Gali Basaf.
Shi Gali Basaf. Ga takarda, muka rurrubuta, muka rurrubuta, muka rurrubuta. Ina tunanin sai da muka samu at least mutum 25, ina irgawa, cikin mumu 32. Ko a nan idan har majority za a ɗauka, Gali Basaf shi ne ɗan takara.
To wai duk wa'annan ba ku kai su gaban kotu ba ne ko a me yake faruwa?
Ai ina gaya maka, ni ba zancen kotu na zo yi ba. Zance na zo yi in fahimtar da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso abin da yake faruwa. Kowa wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce zalunci ne, wancan har jagora aka ɗorawa. Aka ce shi ne ya tsige Ali Musa ya kawo Gali Basaf. Ba haka ba ne.
An yi iƙirarin su ɗan mama da Aƙibu suna ɗaya daga cikin waɗanda har da ma Dakta Kabiru tsohon kantoman ƙaramar hukumar ta Kumbotso su ne waɗanda suka kitsa wannan tuggu.
To gaskiya ban sani ba. Dakta yana cikin 'yan takarkaru. Aƙibu yana cikin 'yan takara. Kabiru Zawaciki yana cikin 'yan takara. Aƙibu yana cikin 'yan takara. Da su muka je muka yi screening, da su muka je muka yi wannan na farko, zaman farko a gaban jagora, da su muka je muka yi zama na biyu a gaban jagora. Na gaya maka ɗan takara shi zai fito ya gaya maka gaskiyar abin da ya faru a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Yanzu me kiranka na ƙarshe ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma 'yan
Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, ku tsaya ku kwantar da hankalinku, a bi doka, sannan kuma a zauna lafiya. Mu burinmu ƙaramar hukumar Kumbotso ta ci gaba. Ni ɗan takara ne, kowa ya sani na yi gwagwarmaya sosai akan takarar nan. Mu ne na gaba-gaba, ina cikin mutum biyar da suka fara neman takara ƙaramar hukumar Kumbotso tun tale-tale. Mutum biyar ɗin farko ina ciki. Mun hidimta wannan tsarin, kuma dama ni asali ɗan Kwankwasiyya ne tun ina yaro. Domin ni nan da kake gani na sa uniform ɗin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma na ci tatsotse. Ni ne shugaban ƙungiyar mun ci tatsotse na jihar Kano. Tun ina yaro nake cin tatsotse ta injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To me zai sa in bar Kwankwasiya? To me zai sa ma har injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce mu yi nan kuma in kauce in yi nan? A ba wannan zancen. Mu asalin 'yan Kwankwasiya ne, kuma muna buƙatar al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ku tsaya ku taya Kumbotso da addu'a, Allah ya zaune da ita lafiya, Allah ya sa wanda za a kawo mana shine mafi alkhairi a ƙaramar hukumar Kumbotso.